‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Huɗubar mu ta yau tana bayani ne akan waɗansu manya-manyan dokoki da wata shimfiɗa mai faɗi ta yin shugabanci nagari daga Alƙur'ani mai girma. Shugabanci nagari shine da Larabci ake cewa da shi al-hukmur rashid, hukunci da shugabanci wanda ke kan tafarkin shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu halin da muke ciki, babu abin da wato ya aka sa a gaba a wannan ƙasar tamu illa sha'anin mulki da gwamnati da siyasa, saboda kusantowar zaɓe wanda za a yi a farkon shekara mai zuwa idan Allah ya kai mu, wanda yake za a yi shi ƙasa da wata 12 masu zuwa. Allah ya kai mu lafiya, Allah ya sa kuma ya zama alkhairi a gare mu. Wannan zaɓe a cikinsa ne za a zaɓi shugaban ƙasa da mataimakinsa, za kuma a zaɓi gwamnonin jihohi da mataimakansu da kuma wakilan majalisu na tarayya da na jihohi. To wannan shine abin da isa ƙasar tamu yau ta turnike da ƙura, maganar siyasa da wanda jam'iyyar da mutane za su shiga da kuma jam'iyyar da mutane za su fita daga cikinta, da kujerun da za su nema mulki da kuma damammakin da za su samu. Wannan shine abin da ya ɗauki hankalin kusan kowa a ƙasar tamu ta yau, da shugabanni da mu talakawan ƙasa. To amma a matsayinmu na musulmi ba wannan ne kaɗai ya kamata ya ɗauke hankalinmu ba. Abin da ya fi wajaba ma ya fi ɗaukan hankalinmu shine idan mutum ɗan siyasa ne musulmi, ko kuma shi shugaba ne musulmi, ko kuma shi ɗan takara ne musulmi, ko kuma mai jefa ƙuri'a ne musulmi, mecece shiriya ta Alƙur'ani dangane da shugabanci na gari? Wane ne zai zama ya yi shugabanci na gari? Kuma yaya ake yin shugabanci na gari? Kuma menene sharuɗa da ladubba na shugabanci na gari daga Alƙur'ani da kuma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina ganin ba abin da ya kamata ya ɗauki hankalin musulmi fiye da wannan, kafin rububin ma tukuna wa zan zaɓa, ko kuma rububin wace jam'iyya zan shiga, ko kuma rububin daga wace jam'iyya zan fita, ko kuma rububin da wa zan haɗa kai. Wannan shine abin da ya kamata mu fara tunani a kansa, saboda shi maganar jam'iyya da maganar siyasa da maganar gwamnati da maganar abin da za a samu a gwamnati, wannan duk wani abu ne wanda bai taka kara ya karya ba ga mutum fa mai tunani. Saboda yanzu idan aka ɗauki kalanda, kamar yadda ake nuna kalandu muna gani, ana nuna shugaban ƙasa, Allah ya ji kansa, wanda ya shugabanci Najeriya a jamhuriya ta farko, da gwamnonin da suka yi mulki tare da su da ministocinsu, a cikin kashi 10 a yau babu kashi 8. Kashi 8 duk sun koma ga Allah, sai tsirarin kashi 2. Kashi biyun kuma da suka rage a bayan ƙasa ba abin da ake yi da su na siyasa ko na mulki a yau. Kuma duk wani abu ne wanda ya faru a ƙasa da shekara 40. Saboda haka mai da hankali akan ribabin duniya ban ga ɓata lokaci kamar sa ba. Abin da ya kamata a mai da hankali shine a cikin hada-hadar duniya ya za a yi ta hanyar ta a samu tsira a lahira. To wannan shine abin da ya kamata a mai da hankali a kai. To idan muka duba a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mana waɗansu manya-manyan ƙa'idoji wanda idan mun yi aiki da su a matsayinmu na musulmi, to za mu samu iya a duniyance ma za mu fi kowa iya yin mulki a duniyance ma, za mu fi kuma kowa samun nasarar siyasa a duniyancen ma. Saboda a ƙa'idar addinin musulunci kowane musulmi zai iya zama shugaba. Kowane musulmi ya kamata ya iya zama shugaba. Ya kamata a ce duk masallacin nan namu, har waɗanda suke waje, kowa aka rufe ido aka danko aka ɗora shi a kujerar shugaban ƙasa zai iya tafi da ita. Saboda ana sare kowane musulmi yana karanta Alƙur'ani, kuma ana sare kowane musulmi yana aiki da shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka abu na farko a cikin shimfiɗa ta shugabanci na gari a musulunci, sai aka ɗauka kowane mutum ɗan Annabi Adamu alaihi salam to halifa Allah ne a bayan ƙasa. Halifa ne shi a bayan ƙasa, kowane mutum. Kamar yadda kakan namu Annabi Adamu, Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi, ya ce ya halicci Halifa a bayan ƙasa. To kowane ɗa ya gado wannan, amma idan ya bi tsarin halifanci ɗin, ya cika sharaɗan halifanci ɗin, ya yi aiki da ladubban halifanci ɗin, to kowa ma zai zama halifa a bayan ƙasa. A lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi wannan, sai aka gano daga wannan faɗi na Allah Maɗaukakin Sarki, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, cewa kowane mutum idan yana so ya zama khalifa ya gaji Annabi Adamu, to a cikin kowace sabgarsa ya gina ta akan gaskiya da adalci da jagorantar wanda suke ƙarƙashinsa akan tafarkin shari'a. To wannan shine siffofin halifa. Sawa'un mutum mai gadi ne shi, ko mai jiran kanti ne shi, ko mai kamfani ne shi, ko gwamna ne shi, ko shugaban ƙasa ne, ko menene shi a duniya. Idan ya bi tafarkin gaskiya da adalci da jagoranta abin da ke ƙarƙashinsa akan shari'a, to wannan ya bi tafarkin halifanci a bayan ƙasa. To amma mutum ba zai iya zama halifa ba fa sai idan ya rabu da waɗansu wato halaye wanda suke kawo cikas a halifanci, wanda idan mutum ya siffanta da wannan halin to bai kuma ya fita daga cikin sahun halifofi na hakika. To waɗanne halaye ne wanda lazim wato lallai ne mutum ya raba kansa da su don ya zama cikakken halifa? Shine mutum ya zama ya nisance a ɓarna a bayan ƙasa. Duk wani abu da yake ɓarna ce, to ya nisanci wannan, sannan ya nisanci zalunci, sannan kuma ya nisanci zubar da jini. Duk abin da zai kawo a zub da jinin wani ba gaira ba dalili, to sai mutum ya yi wannan sannan zai zama halifa. Domin duk wanda yake yin zalunci ba halifa ba ne, wanda yake yin ɓarna a bayan ƙasa yake cutar da mutane bai zama halifa ba na haƙiƙa. Sai dai halifa na gado, ya gaji sunan, ya gaji title ɗin, amma bai zama ya cika sharaɗin title ɗin ba. To shi yasa a lokacin da Allah ya ce da mala'iku zai halicci Annabi Adamu, abin da mala'iku suka ce kenan, ya Ubangiji, ya zaka halicci wani zai yi barna a bayan ƙasa? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ka sa halifa a cikin ƙasa wanda zai yi barna, saboda sun san akwai waɗanda aka aiko su bayan ƙasa ɗin suka yi barna kuma suka zubar da jini. Allah ya fushi da su ya tashe su kacokan daga bayan ƙasa. Shine aka ce za a halicci wani. Suka ce to a halicci wanda zai barna a bayan ƙasa, sai Allah ya ce na san abin da ba ku sani ba. Ma'ana shine na san a cikin wannan halifa da zan kawo da zuriyarsa akwai waɗanda za su cika sharaɗin halifanci ɗin, akwai wanda ba za su zama masu barna a bayan ƙasa ba, akwai waɗanda ba za su zubar da jini ba, akwai wanda ba za su cuci mutane ba. To duk inda suke a cikin al'umma su ya kamata su zama shugabannin al'umma, su ne halifofi na hakika. To sannan mutum ba zai taɓa zama halifa ba da zai jagoranci al'umma a bayan ƙasa a ƙa'idar musulunci sai yana da ilimi. Wannan ne ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi, saboda kowane musulmi zai iya ɗaukan nauyi da haƙƙi, to wajibi ne ya zama yana da ilimi domin ya sauke wannan nauyin a bisa sharaɗin ilimi. Shi sa rashin neman ilimi ya zama saɓan Allah, kamar yadda ƙarya take saɓan Allah, sata take saɓan Allah, mutum ya zauna baya neman ilimi shi ma saɓan Allah ne. Saboda umarni da neman ilimi da mutum zai san girman Allah da haƙƙin manzan Allah da haƙƙin bayan Allah a wuyansa, wannan umarni ne da Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta shi a cikin al'umma. Dan haka rashin neman ilimi saɓan Allah ne, neman ilimi kuma sauke wajibi ne wanda Allah ya wajabta wa mutane, ta yanda duk wanda aka rufe ido aka danƙo shi aka ɗora masa nauyi, to zai jagorance shi a bisa sharaɗin na khalifar Allah a bayan ƙasa. To amma me ilimi? Ilimi bai zama ilimi ba a musulunce sai idan wannan ilimin ya jagoranci mai shi wajen samun kamal al'insaniya, ya zama cikakken mutum, mai martaba irin ta mutane, mai mutunci irin na mutane, mai kamala irin ta mutuntaka, waɗanda ba a samun su sai da gaskiya, sai da imani, sai da amana, sai da mutunci, sai da alkhairi, sai da dauriya. Su waɗansu suke taruwa su ba da mutum cikakken mutum. Shi sa zaka ji a Hausa ma idan mutum yayi abin da ba na mutuntaka ba, a ce ai rabu da wannan, ba mutum ba ne. Ko mutum ne, Saboda yana numfashi kuma yana da kai da ƙafa, kuma ba gashi ne a jikinsa ba, kuma bai da jela, bai da ƙaho, amma ba mutum ba ne, saboda babu siffofin mutuntaka na haƙiƙa a tattare da shi. To wajibi ne shugabanninmu su zama mutane. Lallai ilala ne mu zaɓi shugabanni mutane. To don haka shi kuma wannan ilimi, idan ba a samu waɗannan siffofin na mutuntaka ba, to komai yawan takaddun da mutum yake da su na jami'a, to ba mai ilimi ba ne. Idan mutum maƙaryaci ne, ko mayaudari ne, ko maha'inci ne, ko mai algus ne, to wannan ba a la'akarinsa a matsayin mai ilimi a musulunci, sai ran da ya rabu da waɗannan siffofin. Kuma kowa na iya rabuwa da su, kamar yadda kowa ana iya jarabtarsa da su. To magana ce ta filin kokawa, kowa ya kokawa ya siffanta da kishiyoyinsu, kuma kowa ya kokawa ya raba kansa da su. Allah ya kiyashe mu. To sannan idan ana so a sami ilimin a addinin musulunci, akwai hanyoyi, ba hanya ɗaya ce take ba da ilimi ba. Ma'ana ba makaranta ce take ba da ilimi ita kaɗai ba, ba karantarwa ce kaɗai take ba da ilimi ba, ba karanta littafi ne kaɗai yake ba da ilimi ba. Akwai hanyoyin samun ilimi da hanyoyin ba da ilimi da yawa a musulunci. Ba kuma za a sami ilimi na haƙiƙa ba sai an bi waɗannan hanyoyin gaba ke ɗayansu. Daga cikinsu shine tarbiyya da shiryawa, sannan da koyarwa, wanda ƙarƙashin koyarwa karantarwa da makaranta ta shigo, ita ce ma a mataki na uku, sannan kuma shawara. Ma'anar shawara ƙarƙashinta akwai umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummunan aiki. Wannan komai ilimin mai ilimi, komai imanin mai imani, komai darajar mai daraja, baya wadatuwa ga barin a yi masa umarni da kyakkyawan aiki ko hani ga mummunan aiki ko kuma a bashi shawara. Saboda haka duk waɗannan hanyoyi ne na samun ilimi. Hatta kakan namu Annabi Adam alaihi salam bai samu damar zama halifar Allah a bayan ƙasa ba sai da ya ci jarabawa, sai da zama mai ilimi, sai bayan da Allah ya sanar da shi ilimi, sannan ne ya zama ya cancanci zama khalifa a bayan ƙasa. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da Annabi Adam ilimi baki ɗayansa. To daga nan ne aka ce asalin halifa sai ya zama da akwai ilimi na bin Allah da kuma shari'a akan tafarkin Allah. To kuma bayan haka a cikin Suratu Sad, Allah madaukakin sarki yayi bayyana ma'anar aikin da khalifa zai yi, kamar yadda walillahi al-mathalul a'la a yanzu a duniya in aka ba wa mutum mukami na duniya ko aka ba shi office, to ana ba shi abin da ake cewa da shi a turance terms of reference, wanda za a haddade masa gashi manufar aikinka da siyasar aikin naka da abin da ake so aikin naka yayi da kuma waɗanda suke ƙarƙashin gudanarwarka da kuma ribar da ake so aikinka ya haifar, manufar da ake so aikinka ya tabbatar. To a cikin Suratu Sad Allah ya faɗi manufar aikin halifa. In mutum halifa ne shi, shugaba ne shi, to menene aikinsa wanda Allah ya bashi? Inda Allah madaukakin sarki yayi magana da Annabi Dawud alaihi salam. Allah madaukakin sarki ya ce, ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Ya kai Dawud, mu ne muka naɗa ka, muka baka mulki, muka baka sarauta. Saboda kamar yadda aka sani, Annabi Adam bai gaji sarauta ba. Allah ne ya sa aka naɗa shi saboda ƙwazansa da ya fice ino ne shi ifi cancanta ya zama sarki. Shi sa Allah ya ce mu ne muka naɗa ka ka zama sarki. To aikinka shine fahkum bainan nasi bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillah. In ka bi son zuciya ka kauce hanyar Allah, to an shiga jeji kenan, ka kauce hanyar Allah. Duk kuma abin da isa a dalilinsa aka saki hanyar Allah aka kama hanyar ba ta Allah ba, to wannan abin kuma ba za a same shi ba. Shine an shiga jeji din. Idan kana so ka samu nasara, ka bi hanyar Allah. Allah ya ba mu ikon binta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ma'anar, ya sharha, ya yi tafsiri, ya faɗi ma'anar mutum ya zama halifa a bayan ƙasa. Sai a cikin hadisin ya nuna cewa kowane ɗaya daga cikin mutane halifa ne a iya tsukin inda Allah ya bashi ya naɗa shi ya zama halifa ɗin. Ta iya mutum ya zama halifan kowa da kowa, kamar ya zama shugaban al'umma gaba ɗaya, kamar shugaba a ƙasa, in kuma halifa ne na duniyar musulmi wanda muke ta addu'a, Allah madaukakin sarki ya dawowa da al'ummar musulmin duniya khilafa islamiyya, a samu halifa Allah na duniyar musulmi gabaki ɗaya. Idan kuma shugaban ƙasa ne, to shine halifa a wannan ƙasa. In kuma gwamna ne, to shine halifa a wannan jihar. In kuma kowanne ne, har a sakko ƙasa, mai gida ma halifa ne a gidansa, matar gida ma halifa ce a ɗakin mijinta, yaron gida ma halifa ne a cikin amanar da mai gidansa ya bashi. Shine Annabi ya kira khilafa ɗin da sunan al-mas'uliyya, responsibility, saboda mutum ya ji abin a cikin zuciyarsa cewa nauyi ne, ba muƙami ba ne. Shine Annabi alaihi salatu wassalam a ƙarshen hadisin ya ce kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane ɗaya a cikin ku mai kiwo ne, kuma sai an tambaye shi haƙƙin da isauke na nauyin waɗanda suke kiwo ƙarƙashinsa. An riga an san mai kiwo ba abin da idame shi illa zaman lafiyar abin da ke kiwatawa. Kullum shi ba zai bacci ba saboda kada abin da ke kiwo ya lahani ko ya ɓata, kuma ba zai rabu da wanda yake kiwo ba saboda kada ya je ci abin da zai cuce shi, kuma yana sa mai kiwon a gaba kada ya je ya shiga inda ba ne kamata ya shiga ba, kuma yana da shi ya haƙura saboda mai kiwon shi wanda yake kiwatawa ya ƙoshi. Kuma a duniya bai da wata dukiya da ya ba muhimmanci kamar abin da ke kiwatawa. To haka shugaba ya kamata ya zama dangane da al'ummarsa. Wato ba haka kawai ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira muƙami da sunan ri'aya, kiwatawa. To sannan duk wanda aka bawa amana yana fatan ya sauke ta lafiya. Kuma muna taya duk waɗanda amana take wuyansu, kowace iri shi, Allah ya ba su ikon sauke ta lafiya. Kuma duk wanda aka bawa amana yana da fatan yayi nasara, a yaba masa, a ce yayi abin alheri. Kuma haka muke addu'a ga duk wanda Allah ya bawa kowace irin amana ce, babba ko karama, Allah ya sa yayi abin arziki bayan sa a riƙa sa masa albarka, ba a bishi da la'ana ba. Saboda hatsarin amana shugabanci shine akwai waɗanda za su la'anci shugabanninsu, amma fa ba laifin masu la'ana ba ne, laifin shugabannin ne, saboda su suka jawo la'ana ɗin. Idan mun lura za mu ga akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya yi fitsari a inda za a tsine masa. Kaga bai ce ya hana masu yin tsinuwa in an yi fitsari ba, sai ya hana abin da mutum zai yi a tsine masa. Shi ce ittaqul mala'ina thalatha, ku kiyayi gurare uku wanda in kun yi kuskure a gun za a tsine muku. Saboda akwai abin da mutum zai yi na zalunci, sanda mutum zai yi tsinuwan ma bai san sanda za ta fito daga bakinsa ba, shi ma da zaɓi, saboda zafi da ciwo. Shi sa ma Allah yi wa ɗan adam adalci, ya ce ba zan kama ka da laifi ba idan dan an cuci ka ka faɗi bakin magana, bakan magana. To saboda haka abin da yake wuyan shugabanni shine su kiyaye abin da zai jawo musu tsinuwa da la'ana, su yi ƙoƙari su bi abin da zai jawo musu albarka da san barka. Kuma duk wanda ya yi iya bakin ƙoƙarinsa tsakaninsa da Allah, wallahi ba za a tsine masa ba. Kuma in ma an tsine masa daga baya sai an ce Allah sarki ne, Allah ya gafarta mana da muka zage shi, ashe yana da gaskiya. Allah madaukakin sarki yana kallon zuciyar kowa kuma yana kallon abin da kowa yake aikata, bai bari a zalunci mutum. To shi yasa wanda yake so ya samu nasara a shugabanci, to shine sai ya lazumci imani da aiki nagari. Idan yayi aiki nagari iya bakin kokarinsa kuma yayi akan imani, to wannan sharadi ne Allah ya alƙawari zai riko da hannayen wannan shugaban, kuma zai rinka nuna masa inda zai sa kafarsa da inda ba zai sa kafarsa ba a shugabancinsa, har sai tiryan tiryan yayi nasara. Kuma wannan alƙawari ne wanda Allah madaukakin sarki ya ɗauka. Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi. Allah yayi alƙawari duk wanda suke da imani a cikin ku suke aiki na gari, lalle Allah zai ba su nasara su zama halifofi a bayan ƙasa. Kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda kafin su ma waɗansu a baya sun zama halifofi kuma sun yi nasara. Tun daga kan shugaban khulafa'u shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa khulafa'u ar-rashidun wanda suka biyo bayansa, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Aliyu, kowanne yana kan tafarkin shari'a ta jagoranci irin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Haka kuma aka rinka samun ɗai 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 a zamuna daban-daban, kamar an samu Umar ibn Abdul Aziz wanda ya kwatanta, an samu halifofi masu adalci, an samu shugabanni masu adalci, an samu sarakai masu adalci. Ko muna ƙasar tamu Allah ya ba mu mutane irin su Sheikh Usman bin Fodio Da Shehu Muhammad Bello, As-Sultan Muhammad Bello, da waɗanda suka kwatanta a kowane zamani, a kowane lokaci. Saboda haka a kowane zamani Allah yana bari wani ya kwatanta gaskiya da adalci. Babu ran da zamani za a ce ya lalace wai an fidda ba za a samu shugabanci na gari ba, a'a, sai dai ran da aka ce kuma duniya ta tashi. Haka Allah ya alƙawari duk waɗanda suka yi imani da aiki na gari, to Allah madaukakin sarki ya yi alƙawari zai ba su nasara, kuma zai ba su jagora. Kuma duk waɗanda suke yin nasara ɗin a shugabanci, su da kansu suna faɗa sun ba aikinsu ba ne, taimako ne daga Allah. Saboda ana samun abubuwa da suke ba wa mutane mamaki na irin nasara ɗin da zai tabbatar maka da cewa wannan wato kai tsaye abu ne daga Allah madaukakin sarki. Abin da ake nema ga mutum, kyakkyawan niyya da kuma aiki na gari tsakaninsa da Allah, da kuma kwatanta abin da zai iya kwatantawa a aikace na aiwatar da ayyuka na gari, na aiki da shawara, na zaɓen masu aiki na amana, na zuba ido da tabbatar da amana tana shiga kowane lungu da saƙo, na kawar da ɓarna, na yada alkhairi. Duk shugaban da yi haka a yau, a gobe zai fara samun nasara insha Allah. Da haka wannan abu ne a buɗe, ba na wani ba ne ban da wani. Ana neman mai ɗauka ne ya ɗauka kawai ya zama nasa. Ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci da aka yi a baya-baya, al'allama Sheikhul Islam Al-Tahir Ibn Ashur, Allah ya jaddada rahama a gare shi, a tafsirin Alƙur'ani wajen maganar khalifa ɗin nan ya fassara mana me aikin khalifa. Yake cewa istakhlafahumullah, Allah madaukakin sarki ya naɗa mutane su zama halifofi a bayan ƙasa, fi imaratil ardi, saboda su raya ƙasa. Yana daga cikin aikin halifa ya gyara duniya, ya share ta, ya gine ta, ya tsaftace ta, ya shuke ta, ya kawo ingantaccen tattalin arziki, ya kawo ingantaccen zaman lafiya, ya kawo ingantaccen imani, ya kawo yaɗuwar alheri da walwala da jin daɗin jama'a. Shine imaratul ard, raya ƙasa. Sannan kuma wasu siyasatin nas, da kuma yadda zai tafi da mutane. Mutane suna da sauƙin tafiyewa idan an bi hanyar da ya kamata a tafi da su. Ba lalle ne ta hanyar bin mutane a rufe su da duka ko kuma a rinka kakka masa ana ɗaurewa ba. Wataƙila wannan ma hanyoyi ne da suka fi matsala wajen kawo nasara. Akwai hanyoyi na siyasa wanda in an yi zuzzurfan tunani, an tara ƙwararru sun kawo hanyoyi, in an bi za a iya tafi da mutane duk inda ake tsammanin mutane sun lalace. Abu ne mai sauƙi a tsawon lokaci in an ba a hankali sai a gyara su. Ina so in ba da misali. Yanzu muna ta ji a rediyo kullum ana ta kokawa da yara, a ce yau an kamo waɗannan a gidan baɗala an ɗaure su, yau an kawo waɗannan an kunna su a talabijin an kunyata su. Amma akwai ƙasar da suke so su yi maganin wannan, ba irin wannan hanyar suka ba. Siyasa suka yi wa mutane. Wace siyasa? Shikenan sai ma'aikatar mata da jin daɗin jama'a, wanda ƙasashe da dama suna da wannan ma'aikatan, ko ministry ta ƙasa ko ta jiha. Sai ministan ta ce ta ware wasu kuɗaɗe miliyan zambar miliyan ta wannan ƙasar tasu ga duk wani matashi daga kan ɗan shekara 20 zuwa 28, in yana son aure, a wayarsa zai apply kawai ya cike form, za a bashi kuɗi rance ya aure. Kuɗin da za a bashi, kuɗin ƙasar tasu, kuɗin ƙasarsu kamar 420,000. Da muka buga shi a kuɗin Najeriya ya kai naira 777,000 za a bashi ya aure. Don an bashi rancen kuɗin kuma babu ruwa a ciki, babu ruwa a ciki, abin da ya ranta shi zai bayar. Sannan kuma zai rinka biyan kuɗin ne da kaɗan da kaɗan, duk wata ana tsakura ana ragewa har ya gama biya. Sannan ba zai fara biya ba sai bayan shekara 2 da ran da ya ɗauki bashi ɗin, sannan ma za a fara cire kuɗin tukuna. Sannan za a bashi kuma rancen gurin aiki da kayan sana'a, wanda za a bashi discount, za a masa rage na kashi 40% na ainihin kuɗin kayan sana'a da za a bashi, ko kuma gun da zai kama yin sana'a. Sannan idan sai bayan shekara 2 za a fara cire kuɗin da zai biya bashin. Idan matar ta haihu a wannan tsakanin, to sai a sake ɗaga lokacin kuma biyan bashin. Yanzu ba bayan shekara 2, sai bayan shekara 3 zai fara biya. Sannan kafin ya gama biya, idan ya haifi ‘ya'ya uku bai gama biyan bashin ba, to an yafe masa ba kuɗin gaba ɗaya. To wani saurayi ne ba zai aure ba a wannan? Kuma shikenan duk sai ka samu ci a zancen kama kama da doke doke, duk an huta da shi, sai abin da ba a rasa. Siyasatin nas, duk abin da ake so mutane su yi, in ake tunani cikin dabara da girma da arziki, za a iya sa su yi. Ba bulala bace, ba duka ba ne, ba terere ba ne, ba kamu ba ne. Shi sa aikin ma Ba al'amru ba annahyu anil munkar ba ne a farko. Abin da ke na farko shine al'amru bil ma'ruf, sannan kuma annahyu anil munkar. Idan aka yi al'amru bil ma'ruf, da yawa daga cikin masu baɗala za su ragu, sai zama tsirari ne masu kunnen ƙashi wanda lalima ba za ta yi musu ba, girma da arziki ba zai musu ba. To wannan su ne sai a bisa da gora da sanda ɗin. Abinda kuma nake nufi da gora da sanda shine doka da oda da hukuncin alƙali. To sannan yake cewa wa takmilu nufusihim, kuma aikin halifa shine ya tabbatar da waɗanda yake shugabanta suna da wato halaye nagari, ingantattun halaye, sannan kuma ya zartar da umarnin Ubangiji, abin da Allah yake so mutane su yi, shugaba ya ga cewa suna aikatawa. To ina fata kuma da yawun ƴan uwa, kuma ina sa ran zan iya a bakinmu nan in ci mana albasa. In ari bakinmu in ci mana albasa, na san kuma wannan shine daidai a Hausa, ba wai in ari bakinmu in ci mana tufa ko in sha mana zuma ba, wannan kuskure ne. Daidai a Hausa shine in ari bakinmu in ci mana albasa. Ce muna fata duk 'yan siyasa musulmi a Najeriya, duk wani ɗan siyasa musulmi a Najeriya, ba tare da la'akari da namiji ne shi ko mace ba, farar fata ko baƙar fata, ba tare da la'akari da garin da ya fito ba, ko ƙabilarsu, ko jam'iyyar mulkinsu, ko kuma mazhabarsa ta tunani na tafi da mutane, duk ɗan siyasa musulmi, to muna fata ya zama na cewa abin da zai mai da hankali a ajandarsa ta siyasa shine ya zai sauke haƙƙin Allah da yake wuyansa a siyasarsa, ya zai sauke haƙƙin Allah da yake wuyansa a ofis ɗinsa da gwamnatinsa da muƙamin da ya samu ko muƙamin da yake nema, kuma ya zai sauke haƙƙin bayan Allah da ke wuyansa a muƙamin da ya samu ko muƙamin da yake nema. Ba kawai fatan ya harɗe akan kujerar mulki ba, ba kawai wato gasa ta yadda za a samu madafun iko ba, ba kawai rige-rige ya zama ana cika asusu na gida da na waje da dukiyar al'umma ba, sannan a zo akan maslaha al'umma a ce su haƙuri su sha wahala saboda ƙasa babu kuɗi, ba wutar lantarki ƙasa babu kuɗi, ba maganin asibiti ƙasa babu kuɗi, babu hanyoyi masu kyau, ko da ke mu alhamdulillah a Kano yanzu ana samun hanyoyi masu kyau, a ce ƙasa babu kuɗi, babu ruwan sha, kuma a Kano ma yanzu babu ruwan sha, sai a ce ai saboda ƙasa babu kuɗi. Malaman jami'a suna neman kuɗin aikin jami'a, wanda mu shaidu ne, mu shaidu ne, sai a ce ai babu kuɗin da za a yi wannan. Amma kuma sai mu ji an ce an kama wani tiriliyan 3, wani da biliyan 3, wani da miliyan 300, wani da miliyan dubu kaza. A'a, to ina waɗannan kuɗin aka samu su kuma? To ya zama na cewa ba kawai rigirgen tara abin duniya shine abin da yake wuyan shugaba, yake cikin zuciyar shugaba ba. Abin da ke cikin zuciyar shugaba shine ya zai sauke haƙƙin bayin Allah da haƙƙin Allah da yake wuyansa. Idan yayi haka, to zai zama shine shugaba na gari. Kuma ina amfani da wannan dama da yawunmu in ci mana, in ari bakin mu in ci mana albasa, in kira ga dukkanin 'yan siyasa da masu goyon bayan jam'iyyun siyasa da masu jefa ƙuri'a maza da mata, kada su jefa ƙuri'arsu ga kowa sai wanda suka tabbatar wanda za su jefa ƙuri'ar nan shine mafi nagarta a cikin waɗanda za a zaɓa, kuma shi ya fi dacewa, kuma shi ya fi kusa da aikata alkhairi. Ko da ana cewa ai babu na zaɓe, wani gautan ne ba ja ba, to a cikin gautan da ba ja ba akwai wanda ya fi sauƙin ja, to a sannan kuma shi fi nagarta. Shine abin da Sayyidina Amr ibn al-As yake cewa laysa al-aqil man ya'rifu al-khayra min ash-sharri. Ba mai hankali ba ne wai dan mutum ya san alheri ya san sharri. To dama waye bai san alheri ba bai san sharri ba? Al-aqilu man ya'rifu khayra al-khayrayn wa sharra ash-sharrayn. Mai hankali shine wanda in an samu alhairai guda biyu, to ya san wani alheri ne yafi alheri a cikin guda biyu. In kuma an samu sharri guda biyu babu na zaɓe, to a ciki wani sharri ne mafi sauƙin sharri, shi sai a ɗauke shi, a nan shine alheri. Allah ya sa muna da rabo. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. رب اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على عبدك ونبيك حبيبنا محمد Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.